Ku yi mana subscribing sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Ina so in ci abinci, ya faɗa mata kamar wani ƙaramin yaro. Tray ɗin ta nuna mishi ta ce, dama Batul na sa a kawowa, amma yana da yawa, za ka iya ci a ciki. Amma ce ta miƙe ta isa inda Batul take, ta tashi ta ta ci abinci. Har kan gado ta bi ta da abincin ta ɗan ta ansa. Kasa cin abincin ta yi da hankalinta sam ya ƙi kwanciya, shi ko kallon inda take ma bai yi ba, sai abincin shi yake ci. Suna ta hira da Amma. A hankali ta ɗan tsatsakuri abincin ta ce ta ƙoshi. Miƙewa ya yi wa Amma sallama akan zai je ya shirya su je gidan su Ajida. Wayan hannunta ta ƙurawa ido, zuciyarta na bugawa da ƙarfi, ga wani mugun ɓacin rai da ya baibaye ta. Gumi ne ya tsatsafo mata. Me yasa take jin faɗuwan gaba ne duk lokacin da ta ji sunan Batul ko ta ganta? Yanzu akan yarinyar nan Aliyu ya katse min waya har da yi min tsawa dan shi ta ji a fuskarta. Tana kai hannunta ta ga hawaye a fuskanta, rai a ɓace ta miƙe tare da ta san me za ta yi ba. Ɗakin Mom ta nufa, hawayen wani wani na bin wani. Mata ne sun kai takwas ɗakin, wasu kwance wasu kuma na cin abinci suna hira. Ba sallama ta shiga ɗakin ta faɗa jikin Mom, kuka ta sakar mata wacce aka daka. Kuka ta saka kamar wacce aka daka. A firgice Mom ta ɗago ta tana kallon jikinta ta ko akwai abin da ya same ta. Da saka jikinta lafiya ta tambaye ta, me ya faru haka, me ya same ki? Ko Aliyu ne wani abu ya same shi? Kasa magana ta yi ta ci gaba da kukanta. Mom, ke fa kika ce min idan muka yi aure zai so ni fiye da komai. Bata ƙarasa ba Mom ta tare ta da cewa, to me ya faru yanzu? Cikin shishsheka ta ce, Mom, katse min waya ya har da min tsawa. Wai ya kai kanwar shi asibiti kuma ba kanwar shi bace. Ni bana son yarinyar nan, duk ran da na ganta sai zuciya na ya rinka faɗuwa, har gumi nake yi. Ko a wajen dinner kuna ganin yadda ya rikice wai dan ta ji ciwo. Mom, na tsane ta wallahi. Sai da ta gama tukunna Mom ta miƙar da ita ce mata, me na yin kuka? To ba wannan bakar yarinyar bace ba ba dai yar Maryam, me zai yi da ita? Yana da farar mata kamar ki. Ko kuma kin taba ganin wanda aka yi wa kishiya duk zuri'ar mu? Ai mun fi ƙarfin kishiya, duk jarabar mutum sai dai ya rabu da mu, rabuwar kuma sai ya ɗanɗani kuɗarsa, amma ba dai ya ce zai shigo da wata matar muna ciki ba. Kuma ke ɗin nan da kike gani auren mutu ka raba, bare a zo zancen kishiya. Ki share hawayenki, babu abin da zai faru da ke. Yazi ce ta turo baki ta ce, amma ni fa yaron nan bai kwanta min ba, ya riƙe ya rinka wani huhura hanci yana kallon mutane ɗaya ɗaya, ni mugun haushin sa ma nake ji. Juyawa Aji da ta yi cikin rashin kunya ta ce, ai ni dama ban ce mijina ya burge ki ba. Kin je kin kaso aurenki kin kasa zama a ɗakin miji, shine zaki dame ni da mijina bai burge ki ba? To ni a haka nake son shi kuma babu ruwanki da shi. A fusace ya zai ta miƙe tayo kan Ajide kamar za ta dake ta tana faɗin, da wa kike? Maimaita abin da kika fara a yanzu in ji in baki da hankali. Mom ce ta ta da cewa, me kuke yi hakan wai ku da za ku haɗu ku rufa kanku asiri kun kama kuna faɗa? Ke Zainab, babu ruwanki da mijinta, ke ma Ajida babu ruwanki da ita. Ta ja tsaki. Zainab da ke gefe ta ce ta taso ta ɗago Ajida ta ce, ke yanzu kukan me kike yi haka? Akan da ya ɗauki yarinya ya kai ta asibiti ko don ta ji ciwo ne ya taimaka mata kike kuka? Share hawayenta sai ta ce, Zainaba, tun ran da na fara ganin yarinyar kawai na ji bana son ta. Gashi mamar shi sai ta haɗa shi da ita. Haka ranar graduation ɗinsu ta ce wani wai su biyu su tsaya a yi musu hoto. Wallahi da na gansu tare sai da zuciya na ya kusa harbawa. Ga wani gumi da nake yi kamar na yi wa sarki ƙarya. Duk da sanyin da ake yi, ko jiya da zamu je dinner da ita ya zo wai babu motoci a gidan sun ƙare, duk yawan motocin gidansu, amma sai da ta haɗo shi da ita. Haka ma da aka tashi ta tafi yawonta sai da aka yi ta neman ta, duk sun bi sun ɗaga wa kansu hankali. Ni wallahi ba na son ta. Sai da ta yi shiru Zainaba ta ce, to me ya alakar shi da ita? Ni ban sani ba, kullum sai ce min yake wai cousin ɗin shi ce. Ban san ta ina ta zama cousin ɗin shi ba. Ko a wajen wannan wushe wushen nasu kun ga yadda abokan shi suka tsaya yi mata liƙi kamar ita ce amarya. Ni in ba ta daina shiga harkata ba, Allah illata ta ma zan yi. Mom ta ce, ai ba wani alaka na jini bane a tsakaninsu, abota ce kawai a tsakaninsu na iyaye tun suna yara. Kai Zainaba ta girgiza ta ce, to ita mamar tasa me yasa take son haɗa shi da ita kullum? Ko tana son shi ne ya aure ta? Ɗagowa sai ta dubi Zainaba da idonta suke rina ta ce, babu wani me zai yi da ita, kawai dai iko take nuna mashi na ita ta haife shi, dole ya abin da take so, kuma ni bata taɓa nuna ba ta so na ba. To ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai samu aurenki in dai muna raye. Ko da za ku bar ƙasar nan gaba ɗaya, ki kwantar da hankalinki, kin ji? Kai ta gyaɗa a kawai ba tare da ta ce komai ba. Haka suka ci gaba da hiran, babu namijin da ya isa ya musu kishiya ko da ta wasa ce, da yadda za a yi da duk wani wanda ya gigin cewa zai yi da ci da wacce zai aura.
Convoy ɗin motoci suka yi shi da abokan shi bayan sallar azahar har gidan su Ajida. Daga waje suka tsaya ya kira wayanta, shi ya ma manta ɗazu ya bata mata rai. A daƙile ta amsa wayan, har yanzu ranta a ɓace. Ce mata yi, "Ki faɗa wa su Mom ga mu nan mun iso, za mu shigo yanzu." Tsaki ta ja, "Me to sai ka kira ni ne ko gidan baƙonka ne?" Cire wayar ya daga kunnen shi duba ya tabbatar da wacce yake magana. Mayarwa ya ƙara wayar a kunnen shi ya ce, "Ajida, kin san da wanda kike waya kuwa?" "Na sani mana, wanda ya daka min tsawa ya katse min waya akan wata Batul." Ji ta yi an wurta wayan daga bayanta an yi sallama cikin natsuwa. Zainaba ce ta anshe wayan ta ce mashi, "Aliyu, har kun iso ne?" Bai nuna mata kamar sun yi komai da Ajida ba ya ce, "Eh, muna bakin gate." Ta ce, "To bari a zo a shigo da ku." Kwafa bayan sun gama wayan, a ran shi yana, "Zan yi maganin ki, bakin ki ba zai sake min tsaki ba." Shi ba dan amma ba, shi ba don amma ta tasa shi zuwa ba, wallahi da ba zai zo ba, dan ya gaji da bikin ma gaba ɗaya. Bayan 'yan mintuna aka zo aka yi musu jagora a guest room aka sauke su, don duk matan suna falo lokacin. Cikin girmamawa suka gama gaishe su, sannan suka sa aka shigo musu da akwatuna dozin, suka ajiye musu bandar ɗin dubu ɗai ɗai sabbi guda biyar, sannan suka yi musu sallama suka tafi akan anjima za su zo ɗaukan amarya. Daga nan suka yi hanyar gidan su Abu Turab ɗin za su gaida su amma kai tsaye side ɗin amma yayi da su har sama. Batul na kwance a falo sama tana kallon TV. Bata zata ba ta ji sallama, gashinta a buɗe, da hanzari ta miƙe daga kan kujerar kamun ta tashi ta rufe kanta har sun shigo. Idon shi ne ya faɗo a kanta, ido huɗu suka yi, lumshe su yayi kamar mai jin bacci tare da galla mata harara. Juyawa ta yi za ta bar falon, masa ya tare ta, "Haba cutie, sai ki ta wani ɓuya, ina ta neman ki, ina kika shiga ne?" A taƙaice ta ce mashi, "Ina nan mana, kai ne baka ganni ba." Ta ci gaba da tafiya, masa na biye da ita waje. Abu Turab ya ba wa sauran abokan nashi suka zauna, shi kuma ya je ya ce wasu amma sun iso. A bakin ƙofar ɗakin ya tarar da masa ya juya zai dawo, bai kula shi ba ya buɗe ɗakin ya shiga. A gaban madubi ya tarar da ita, cikin dakewa ya ce, "Ki daina zama wa mutane a gida kai a buɗe, kina kira masa aljanu, kullum za a ganki kai buɗe ba ɗan kwali." Idanunta ta juya don ta san masifa ce kawai yake ji da ita. Ta ki kula shi, aiko juya idanun da ta yi ya sa shi fisgo ta har ta kusa faɗawa jikin shi tukunna ta yi maintaining balance ɗinta ta tsaya. Duk da haka tana jiyo numfashin shi a fuskanta. "Did you just roll your eyes at me? Ni kika harara?" Yana tambayan ta fuskar sa ɗaure, tsoro ne ya sa ta kasa ansa mashi. Kiciciyar ƙwace kanta ta fara yi daga riƙon da ya mata. Idan ta taf da hawaye, janyo ta yi jikin shi ta faɗa a ƙirjin shi. Shiru ta yi a jikin shi tana jiyo bugun zuciyar shi. Sun kai kusan minti 2 aka babu wanda ya motsa. Daga ƙarshe ta samu ta ƙwace kanta da gudu ta shiga toilet ta rufe. Binta da ido ya kai minti 3 tsaye, daga baya juya ya ƙofa ya fice daga ɗakin. A falo ya tarar da su ya Mira, Anta Amma, Anti Amma, Anta Amna da sauran aunties ɗinsu a zaune suna gaggaisawa. Bayan sun gama gaisawa suka yi musu sallama suka tafi. Su Amma suka yi musu fatan komawa gidajensu lafiya, suka hau musu guzuri da yawa. Da daddare aka je ɗauko amarya, kuka sosai ta yi kamun su fito kamar ba ita ke ɗaukin a yi auren ba. Sosai babanta ya zaunar da ita ya mata faɗa da wa'azi da nasiha, sannan suka tafi. A side ɗin amma aka sauke su ita da ƴan uwanta. Bayan su amma sun gama masu fatan alheri suka ce a kai ta side ɗin Abu Turab. Can dare wajen ƙarfe 10 ya raka abokan shi ya shigo, ya tarar da Batul da Affan zaune sun rako shi, ya zo yi musu sallama. Dan ya je gida wajen anti ta ce mashi ai tana gidan su Farida. Shi ma faɗa anti ta yi mishi kan in ya je school ya yi abin da ya kai shi, ya mai da hankali ya kula da ibadun shi don gobe zai wuce. Sun sha kuka sosai. Bear hug ta yi mishi ta ce za ta koma ciki don ba za ta iya ganin tafiyan shi ba. Farida ta je ta ɗauko mishi wani abu. Abu Turab ne ya shigo ganin su tare ya bi su da harara. Komawa sai daga ciki za ta wuce ta corridor ta ji an fisgo ta, baki ta buɗe za ta saka ihu ya toshe mata baki. Ɗayan hannun shi jikinta a sake yake dan ba ta da ƙarfin yin kokawa da shi. Dab da ita yake numfashin shi da na bugun fuskar ta, idanta da ya cika da hawaye ya ji yake. Hawaye ya yi ja yake gani. Lumshe idonta ta yi ba tare da ta buɗe ba. Hawayen da ke tare suka zubo jikin shi ne ya ji yayi sanyi, baya son ganin hawayen mace. Sassauta riƙon da ya mata ya ce, "Wanne moron ɗin ne ya biyo ki har cikin gida kike hugging ɗin shi?" Kasa yi mishi magana ta idan ta san in ta buɗe bakinta to kuka ne. Janyo ta ya sake ya ce, "Ba tambayan ki nake yi ba, waye shi?" A hankali ta buɗe baki za ta yi mishi magana ta kasa. Sulalewa ta yi a ƙasa ta shiga rusa kuka. Bin ta yi da kamo ta jikinsa, "Me aka miki kike kuka kuma yanzu? Sulanki kuma haɗa da amma ko?" Ya faɗa tare da ɗago ta yana hararta. Cikin sarƙewar murya ta ce, "Affan, he is going." Kallon ta ya sannan ya ce, Who is he?" Na ce a hankali ta ce, "My best friend Cousin, everything. Dubanta ya sake yi, sannan ya sake ta daga riƙon. Jin ya sake ta, ta ruga ciki a guje tana share hawaye. Kusan kwana suka yi ita da Farida suna jin tafiyar Affan, kamar an ce musu ba zai dawo ba. Ana gobe Abu Turab da matar shi za su tafi. Batul ta koma gida dan amma ta ce sai ta warke za ta tafi. Ko sau ɗaya ba su taɓa magana da Batul ba. In ta shigo wajen.